Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu. Kashi na 26 na marubuciya Maman Nusaiba. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mummy na zuwa gidan Ramatu ta faɗa mata komai. Cikin damuwa Ramatu ta ringa tambayar ta ya take jin jikinta. Tana jin kasala da jin zazzaɓi da tashin zuciya. Khadija bata san dawan garin ba, ta ce duka tana ji. Ramatu ta shiga tafa hannaye tana salati. Ƙawata, wallahi Khadija ciki ne da ita. Mummy ta shaki Khadija ta ce, zaki faɗa min wanda ya miki cikin nan ko sai na miki rashin mutunci? Ko shashashen yaron nan da kike zuwa kuna aikata masha'ar ku? Da ƙyar Ramatu ta kwaci Khadija ta ce, haba dan Allah, da wanne za ta ji? Ki bari mu lallaba ta mu ji wanda ya mata cikin, sai mu je mu zubar da shi. Tambayar ta suka shiga ya amma Khadija ta kafe akan ita fa bata san wanda ya mata ciki ba. Ita kuwa Ramatu ta san wannan aikin sai boka gagara bado. Lallaba Momi ce suka koma gida, ta ce bayan sati su zuwa zubar da cikin. Haka suka da gida, Momi tana tsinewa Khadija wai ta ɗauko musu abin kunya. Ita kuwa Khadija ɗaki ta nufa ta kulle kanta. Kamar daga sama ta ga boka gagara bado akan gadonta a zaune. Da sauri ta karaso tana washe baki. Boka, dama zan je gidanka anjima. Ya murmushi ya ce, yauwa yar bebi ta, ai ni gashi na zo. Kayan tsafin su ya ajiye a gefe, janyo ta suka hau gadon suka zauna. Khadija da yake ya riga da ya asirce ta, tana ganin shi hankalinta yake mugun tashi. Idan har ba su kasance waje ɗaya ba, to kamar ta yi hauka take ji. Shi yasa take satar jiki tana tafiya wajensa. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa, kullum boka tare suke kwana da Khadija, yana ta kwasar garaɓasa. Ita kuma babu abin da ya dame ta don ba a hankalinta take ba. Sun koma wajen Ramatu suka je asibiti a zubar da ciki, amma ya ki zubewa. Hakura suka yi suka da gida. Momi sai tsinewa Mani take yi. Gani take duk silar shi ne ‘yarta ta ciki. A ɓangaren Tani da Manu kuwa ba a cewa komai, yanzu ta warke, soyayya suke zubawa ta gaban kwatance. Ko da yaushe suna tare da juna. Ko wajen aiki zai tafi da ƙyar yake iya tafiya ba don ran shi ya so ba. Ita ma ta maida hankalinta a karatunta, sai hakan yake mishi daɗi. Karatu take babu kama hannun yaro, burinta bai wuce a ce ta zama cikakkiyar lauya ba. Shi yasa ta maida hankalinta akan karatunta. Exam suka shiga yanzu, ba ta da lokaci, ba dare ba rana, kullum karatu. Tsayuwar dare suke ta da Mana akan Allah ya kare su kuma ya ba su nasara a wannan jarabawar. Saboda ita ce ta ƙarshen jarabawa da za ta fito da sakamako na zama lauya. Don haka ta hana idon ta bacci. Shi ma Mani yana taya ta. Duk da shi ma'aikacin kamfanin daji ne, amma haka yake aje komai ya taya ta. Ranar da sakamako zai fito aka gayyaci iyayen yara. Dadi da Abba da Baba har da su Aminu duk 'yan gidan sun hallara a can wajen taron, amma banda Khadija da Momi. Mai jawabi ya ɗauko takardar da za a faɗi sunan waɗanda suka ci jarabawa. Tani rintsa ido ta tana da Allah ya taimake ta kar a ce bata ci ba. Mai bayani ya ce wadda ta zo na farko a wannan jarabawa ita ce. Wajen ne ya shiru. Kana hango Tani da ta kwantar da kanta a jikin kujera. Murmushi ya ce, ita ce Amina Sa'id, Tani jikar mai gari. Da sauri ta miƙe tsaye jin an kira sunanta. Kukan farin ciki ta rinka yi sai da ta yi sujjadar godiya ga Allah tukunna ta fito zuwa wajen malaman nasu. Fefa ɗin ya miƙa mata ya jinjina mata. Suna mata fatan alkhairi da murna. Ita ko sai kukan farin ciki take tana godiya. Kyaututtuka aka bata ta koma inda ta fito, nan aka ci gaba da kiran sauran sunan ɗaliban. Ana gama taro Tani da gudu ta zo ta rungume Daɗi tana kuka. Ta so a ce Umma ta ga wannan ranar, ranar farin ciki, amma rai yayi halin shi. Ɗaya bayan ɗaya take rungume su ta zo kan Mano. Murmushi ya ce, ai na san dama ke ce ta farko. Dariya ta yi, abokan karatunta kowa ya zo yana miƙa mata hannu suna taya ta murna cin jarabawa. Gida suka rankaya suka dawo. Suna hutawa aka haɗa mata walima wadda Ibrahim da Khalifa su suka ɗauki nauyinta. Yau dai Tani ta ga gata, kowa sai kawo mata kyauta yake. Sosai suka saka ta farin ciki mara misaltuwa. Bayan an tashi kowa shiga gida, su Tani su ma suka koma gida cike da farin ciki.
Bayan sun je ne suka bubbuɗe kyaututtukan suna dubawa. Daga mai kuɗi sai mai sarƙar gwal. Ibrahim wani zobe na gwal guda biyu ya bata kyauta. Tana duba shi ta yi dariya mai haɗe da kuka. Baba da ya koma gida ya samu Momi ya ce me yasa bata je wajen taro ba ita da Khadija. Ta ce kanta ne yake ciwo, Khadija kuma gudawa take, shi yasa. Yanzu haka a asibiti suka je. Da sauri ya shiga ɗakin ya ganta ta kwanta, sannan ya rinka jero mata yana duba ta. Tana amsa mishi tukunna ya ja ƙofar ya bar ɗakin. A yanzu Tani ta zama cikakkiyar lauya mai zaman kanta, dan sosai ta ƙware akan shari'a, in dai ta kare kai ce to sai dai ta samu nasara akan abokin gabanta. Amma ba ta yin shari'ar da ba gaskiya a cikinta. Da daddare tana bacci, cikin baccinta Muhammad ya zo mata ya nuna mata yadda aka yi aka kashe Umma. Har abin da aka yi wa su Daɗi duk ya nuna mata. Cikin Khadija ma ya nuna mata boka ne ya mata dalilin amsar magani. Ya kuma nuna mata abin da Alhaji Bashir ya yi wa Daɗi. Sai da ya nuna mata komai. Tukunna ya ce, "Tani, ki farka, in ma bacci kike ina so ki amsa wa iyayenki haƙƙinsu a wajen azzalumai. Gobe ki je gidan Momi za ki ga abin da na faɗa miki." Yana faɗin haka ya ɓace. A razana ta miƙe tana salati, zama ce tana tunanin tabbas biri ya kama da mutum. Dole ne kuma ta kwato wa iyayenta haƙƙinsu. Ji ta an ce mata, "Kada ki manta Tani, ki amsar wa iyayenki haƙƙinsu." Juyawa ta ta ga ba kowa. Dafa kai ta ya da ta waye ta koma ta kwanta, ganin Mani ya juya mata baya ta sauri ta dawo gaban shi ta kwanta. Cikin magagin bacci ya ji kamar an taɓa shi, amma ya ci gaba da baccinsa. Washe gari kamar yadda ya faɗa mata, tana zuwa ta shiga gidan Momi. A falo ta same su ita da Khadija da Sasana. Ita da Khadija don Sasana suna makaranta. Zama ce suka gaisa, ta kalli Khadija, ai kuwa ta ga ta sauya kuma cikin har ya soma ɗan tasowa. Wani mugun kallo take bin Momi da shi wanda ya sa Momi jin tsoro. Ta ce, "Lafiya Tani?" Mikewa ce ta ce, "Ba komai, na ga Khadija kamar tana da ciki ne. Ko dai ta yi rashin lafiya ne?" Momi cikin zara ido ta ce, "I, ba ta da lafiya, haba, ciki kuma Tani, ita da ba aure ta yi ba." Fita ce tana jinjina lamarin. Bata ko shiga gidansu ba ta wuce gida tunda ta koma ta bincike akan Momi. Sai da ta sake koma gidan Momi lokacin suna waya da Ramatu. Hirar da suke yi ta ɗauke ta tas a wayarta. Ba wanda ya ganta ta dawo gida. Tana gama samun hujjojinta akan Momi ta shiga bincike akan Alhaji Bashir. Shi ma da taimakon Muhammad ta ɗauko rikodin a wayarta da kuma foton jakar Daɗi ta kuɗi. Yanzu ta gama komai, don haka za ta je ta kai ƙara kotu ne. Tana tashi daga ofis ta je gida ta faɗa wa Daɗi komai. Nan ya shiga tashin hankali. Ashe Alhaji Bashir zai iya cin amanar shi, ita ma Momi ita ce silar mutuwar Umma. Hankali ta kwantar mishi ta ce za a shigar da ƙara a matsayin shi ne ya kai. Daɗi ya ce shi kenan, ya ta saka wa Tani albarka tukunna ta dawo gida. Shi ma Mani ta bashi labarin komai. Ƙarfafa mata gwiwa yayi, don haka ta zage damƙe wajen bincike. Washe gari Baba da Momi suna zaune, mai gadi ya sallama ya ce musu ga sako an ce a ba Momi. Amsa Baba ya duba cikin zara ido ya ce, "Me? Ya Sa'id kuma ya kai ƙarar ki kotu? Kai, anya kuwa ɗan uwana ne ya ƙara na?" Amsa Momi ta yi ta ga ko Daɗi ne ya ƙara ta kotu akan kashe mishi mata. Ɗaya takardar kuma Tani ta ƙarar ta a kotu akan ta kai Khadija an yi mata ciki. Baba ne ya yanke jiki ya faɗi jin zancen bambara kwai. Da sauri Aminu ya ɗago Baba yana kiran sunan shi cikin tashin hankali da gigicewa. Da gudu Hassana ta je ta ɗauko ruwa mai sanyi aka zuba Baba. Ajiyar zuciya ya sauke tukunna ya buɗe idon shi. Da sauri ya miƙe yana bin Momi da kallo da ta tsira mai ido irin na marasa gaskiya. Ya ce, "Ba ni fefa ɗin nan na gani." Kin bashi ce saboda tana tsoron ya ga ɗayan wanda Tani ta ƙararta akan Khadija. Khadija ce ta warce fefa ɗin ta miƙa Baba tana kuka. Sai yanzu ta zo wata nutsuwa da hankali sun zo mata. Hannu ta kai za ta gyara zanin jikinta ta ji cikinta yayo gaba. A razana ta duba aiko ta ga cikinta har ya fito amma ba sosai ba. Cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku, Momi, me ya kumbura min ciki?" Baba dai bai ɗauko ba sai da ya karance saƙon duka. Gumi ne ya keto masa. Hular shi ya cire yana miƙa wa Aminu fefa ne ya ce, "Aminu, duba mun ka gani. Wa abin da nake gani nan da gaske ne?"
Barista Tani ta ƙarar momi ɗinku akan ta kai Khadija an mata ciki. Wannan kuma yayana ne ya kai ƙarar ta, shi ma ta yi silar mutuwar umman yara. Ha ba ta yaya hakan ta faru ne? Amsa ya duba shi ma sai salati yake yana sanarwa da Ubangiji. Kallon momi ya ce, "Momi, wannan abin da ake faɗa da gaske ne ko ƙarya ne?" Kuka momi ta sa tana cewa, "Haba Aminu, ya za a yi in banda cin mutunci? Yarinyar nan ta so take so ta min. Yanzu ni za ta kalla ta ce wai na kai Khadija an mata cikin shege? To wallahi ba zan yarda ba, sai na yi shari'a da ita. Kai har ma uban nata sai na yi shari'a da shi. Wannan ai cin mutunci ne da Tani take so ta yi min." Za ta sake magana baba ya ce, "Yi min shiru makaryaciyar banza. In ba haka ba ne to waye yawa Khadija ciki? Ita dai ba ƙawaye gare ta ba, ba kuma saurayi gare ta ba. To ki faɗa min waye mata ciki." Ganin baba ya shiga ɓacin rai, da sauri Khadija ta karaso wajen shi. Durƙushewa ta yaka tana kuka ta ce, "Baba, kana nufin ciki ne da ni?" Kallon ta yayi ganin yadda take kuka ya ce, "Ni ma abin da nake son sani kenan, waye miki cikin? Tabbas wannan munafukar uwar taku ta san komai." Miƙar da ita ya ce, "Aminu, ka kai ta a duba min lafiyarta da cikin." Raya matuƙar ba ce ce, "To baba." Kama hannunta ita da Sasana suka bar gidan. Baba gidan daɗi ya nufa don yi mishi bayanin yadda zai gane da kyau. Mami na ganin sun fita ɗauki wayarta ta kira Ramatu, amma sai ta ji wata shiga. Sake kira ta yi, nan ta samu ta shiga, tana ɗaga ta ce, "Ramatu, kina ina? Na shiga uku." Daga ɓangaren can Ramatu tana kwance a hotel suna sheƙe ayasi ita da alhajinta. Ta ce, "Wani irin kin shiga uku? Ban gane ba. Ke fa daɗi na da ke daga kin samu matsala sai ki riƙa zancen kin shiga uku. Ki mun yanda zan gane." Momi tana share gumi ta ce, "Ke dai bari, wallahi yarinyar nan ta ƙara ta a kotu. Wani na kashe musu uwa ki har da ƙarar Khadija ta shigar." Ramatu ce ta miƙe tana cewa, "Amma dai ba wannan mai binciken kwakwaf ɗin ce ba ko?" Momi ta ce, "Ita ce mana, kin san yanzu ta zama babban lauya mai zaman kanta. Yanzu haka ko ina sunanta ya karaɗe a Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Gashi ba ta faɗuwa akan shari'a, wai yanzu me abin yi ne dan Allah?" Ramai ta ce, "Mun shiga uku wallahi, tunda barista ta ne ta sako mu a gaba, gaskiya da matsala. Amma yanzu ki bari zan san yanda za a yi, zan samu lauyan Alhaji ya zama lauyan ki, karki damu, za a je kotun. Barista Abdul ya fi ta shahara, duk wani jiji da kai da take ji da shi zai sauke mata shi, kuma sai an baki gaskiya a kotu." Ajiyar zuciya momi ta sauke ta ce, "Shikenan, na gode sosai. Yanzu fa ba gobe fa za a fara zaman kotun." Ramai ta ce, "Ko yau ne zai zo, ke dai kawai ki shirya zuwa kotu." Haka suka ringa tattaunawa akan shari'a. Tani tana zaune da kwamfuta a gabanta, duk tana ganin abin da momi ke yi. Murmushi ta yi ta ce, "Idan kin san wata ai baki san wata ba, ni kuma insha Allah na yi alƙawarin amsar wa iyayena haƙƙinsu a wajen ku azzalumai macuta." Ganin ta gama wayar ita ma sai ta rufe sashinta ta soma bincika na Alhaji Bashir, tana so ta ga shi wata wainar da yake toyawa. Mami ne ya shigo da sallama gidan, ajiye kwamfutar ta da sauri ta je ta tare shi, fuskar ta ɗauke da fara'a. Tana ƙarasa wajen shi ta amsi jakar ta ajiye a gefe, sannan ta rungume cikin farin ciki. "Barka da dawowa mijina, ina fatan ka sayo min abin da na ce dai ko?" Rukote yana murmushi ya ce, "Ito ni fa na ma manta abin da kika ce na siyo miki gaskiya. Ni ma yanzu yunwa nake ji, ko mu tafi mu ci abinci ne?" Dago da kanta ta yi cikin shagwaba ta soma kuka tana dire kafa. "Ni dai gaskiya sai ka siyo min, sai da fa na ce kar ka manta ka ce to, kuma yanzu ka ce wai ka manta." Hannu ya haɗe a ƙirji ya tsaya yana kallon yadda komai nata yake tafiyar da shi. Dariya ya ce, "Kai sweetheart, kin cika neman rigima. Manta fa na yi, sako hijabin ki muje sai a siyo miki." Hararar shi ce ta ce, "Allah ya sauke, da raina da lafiyata kake zuwa cin abinci a waje. Na yi maka girki kawai dai bana jin zan ci ne." Kama hannunta ya ce, "To wani abincin kike so?" Bayan shi ta dawo ta kwanta ta ci gaba da shagwabarta. "Kawai ka bar shi." Taya shi ta yi cire safarsa ta rage mai kayan jikinsa. "Mu je ka watsa ruwa sai ka dawo ka ci abinci." "To ta yaya zan yi wanka duk kin kane ne ni kamar mage? Ma anya wannan san jikin kuwa ban kusa zama daddy ba?" Idanuwan da ta rufe tana murmushi ta ce, "Wani irin daddy kuma? Ina nufin ki haifa min baby mana." Da sauri ta tashi daga jikin ta ce, "Wayyo Allah, gaskiya an ce haihuwa akwai wahala. Ni fa gaskiya tsoro nake ji." Dariya ya ce, "Aka dole ki haifa mana yara da yawa." Ta ma dariya ta yi, "To shikenan, Allah ya ba mu masu albarka. Amin," ya ce.
Yanzu dai faɗa min na ji. Meye kike so? Kwalalo ido ta yi, ta ce, ni da Allah ka bar wannan zancen. To ki gaya min baby nawa kike so mu fara haifa? Ka ji ga ko? Ko dai yan biyu kike so, ko yan huɗu, ko yan uku uku, wanne kike so? Da sauri ta cafa a cikinta, ta ce, a wannan cikin za a haifi huɗu tab. Dariya suka yi a tare, ta ce, to mu je ka yi wankan. Sai ka ci abincin kaji. Tashi ya ce mata to. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.